Masu kallo, barka da warhaka, sannunmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri na rahotanni daga jihohinmu, wanda gidan talabijin na Standard Voice ke kawo muku a kowane mako tare da ni Rahama Ibrahim Dosara.
Babu illan da yake samun almajiri ko malami ko attajiri ko mai sarauta kamar maganan hassada.
To, bari mu fara shirin da jihar Zamfara, inda gwamnan jihar Bello Muhammad Matawallen Maradun ya kai wata ziyarar aiki zuwa jihar Adamawa bisa gayyatar gwamnan jihar ta Adamawa Ahmadu Umaru Fintiri domin buɗe ayyukan ci gaba na romon dimokuraɗiyya ga al'ummar jihar. Babban mataimaki na musamman ga gwamnan jihar Adamawa Sharif Alhassan ya aiko mana da wannan rahoton wanda Samira Ibrahim ta fassara ta kuma karanta mana a nan ɗakin mu na watsa labarai.
Gwamna Ahmadu Umar Fintiri da takwaran nasa na jihar Zamfara Bello Muhammad Matawallen Maradun sun isa ƙaramar hukumar Hong, inda aka ƙaddamar da aikin titin cikin gagarumar tarba. Dubban mutane, maza da mata da ƙananan yara da suka hada da 'yan makaranta ne suka fito tarban gwamnonin domin nuna farin ciki da godiya ga wannan aiki na gina titi mai tsawon murabba'in kilomita 347.6. Gwamnonin biyu sun isa Kuba Gaya, inda aka ƙaddamar da wannan aikin titi domin amfanin al'ummomin yankin. A jawabinsa wajen ƙaddamar da wannan aiki, Gwamna Fintiri ya ce aikin na daga cikin alƙawuran da ya yi ma jama'ar jihar.
Rural roads have a critical role in economic growth, poverty reduction, and rural job creation and security.
Gwamnan, wanda ya ce baya ga ayyukan kiyaye tsaro ya aiwatar da ayyukan ci gaba a sassa daban-daban na jihar ta Adamawa, ya ce ya yi ayyuka kamar su titunan cikin birane da ƙauyuka, da samar da ruwan sha, da gina gadar flyover, ya zuwa wannan aikin gina titi mai tsawon murabba'in kilomita 347.6, wadda ita ce irinta ta farko a jihar. Ya ce wannan titi zai amfani al'ummomi fiye da 300 da haɓaka harkokin noma da kasuwanci da kuma na yau da kullum.
Where over 70% of the population
A nasa jawabin, bakon na gwamnan Fintiri, Gwamna Bello Muhammad Matawalle, ya taya takwaran nasa murna kan wannan nasara, kana ya yaba masa kan ƙoƙarinsa na samar da ayyukan more rayuwa ga ɗimbin al'ummar jihar.
And the impact of COVID-19 pandemic.
Gwamna Matawalle ya ce kowa ya san kamin zuwan Gwamna Umar Fintiri a matsayin gwamnan jihar ta Adamawa, jihar na fuskantar matsanancin yanayi na rashin tsaro da ayyukan ta'addanci tare da takura ma al'ummar jihar. Amma yanzu Gwamna Umar Fintiri ya sauya lamarin. Jama'a sun samu sauƙin rashin tsaron.
Governor Ahmadu Fintiri is breaking new ground and giving hope to millions of people of his state.
Yusuf Idris shine babban darakta na yada labarai na fadar gwamnatin jihar Zamfara. Ya kawo mana ziyara a ofishinmu, zai kuma yi mana ƙarin bayani a kan wannan ziyarar. DG, ko menene makasudin wannan ziyarar?
Alhamdulillahi, mai girma Dr. Bello Muhammad Matawalle Maradun, gwamnan jihar Zamfara, ya ziyarci jihar Adamawa bisa gayyatar mai girma gwamnan jihar Adamawa Alhaji Umaru Adamu Fintiri, wanda ya gayyace shi domin gabatar da wasu ayyuka na musamman. Wanda farko shine ƙaddamar da hanyoyin da aka gina Masu murabba'in kilomita 347.6 na wayanda yake hanyoyin karkara ne. Sannan daga bisani kuma ya ƙaddamar da kayan maintenance na su wayannan hanyoyi wanda shi mai girma gwamnan jihar Adamawa, Alhaji Umaru Ahmadu Fintiri, ya gina, wanda an yi wannan aiki a Kuba Gaya, wani ƙauye ne inda ake ce ma Kuba Gaya a cikin Hong Local Government na ita wannan jiha ta Adamawa State, wanda mai girma gwamna ya gabatar da wayannan ayyuka da kuma gine-ginen flyover da shi wanda mai girma gwamnan jihar Adamawa ya yi domin ganin muhimmancin mai girma gwamna, domin amininsa ne kuma abokinsa ne. Wannan shi ya sa ya gayyace shi domin gabatar da wannan aiki. Kuma wannan hanyoyin sun ratsa ƙananan hukumomi guda 21 na jihar Adamawa, wanda wannan aiki ne wanda ya yi ya shiga dukkan mafi yawancin ƙananan hukumomi ta jihar Adamawa domin samar da zaman lafiya a ƙananan hukumomi da kuma inganta tattalin arzikin jihar ta Adamawa. Wanda mai girma gwamna a lokacin da yake ƙaddamar da wannan ayyuka ya yaba wa mai girma gwamnan jihar Adamawa, Alhaji Ahmadu Umaru Fintiri, domin ganin irin yadda duk matsalar tsaron da suke fama da ita ta Boko Haram da mi, amma bai hana shi jajircewa ba wajen gabatar da wannan aiki, wanda kuma ya yaba masa ƙwarai da gaske. Sannan ya ce yanzu tun da ya shigo ita jihar Adamawa, wannan abu na Boko Haram ya taƙaita domin bisa ƙoƙarin da yake yi, kamar yadda shi ma mai girma gwamna ya ba shi tabbacin cewa a jihar Zamfara shi ma abubuwan da ya tarar na 'yan ta'adda masu satar shanu da garkuwa da jama'a ya ragu ƙwarai da gaske, wanda har mai girma gwamna yake bayyana ma wannan taro cewa shi abin da ya sa ya ɗauki tsari na sulhu da 'yan bindiga shine domin tabbatuwar cewa da a zubar da jinin al'umma gwanda a haɗu da al'umma ce ɗaya wadda akwai auratayya, akwai kuma hulɗatewa, al'adu ɗaya, addini ɗaya, domin tabbatuwar cewa wannan abubuwa sun kau, wanda a halin yanzu a jihar Zamfara sanin kowa ne cewa wannan matsala ta ragu ƙwarai da gaske.
Waɗanne irin ayyuka ne gwamnan ya aiwatar a jihar ta Adamawa?
Ayyukan da ya gabatar su ne waɗannan wanda na gaya miki. Dama ziyara ce ta yini ɗaya wanda ya je ya kwana kuma ya gama wannan aiki ya bar jihar Adamawa ya dawo domin ci gaba da ayyukansa. Wannan aiki dama dai aiki ne na ƙaddamar da waɗannan hanyoyi wanda a turance suke kiran su Rural Access Mobility Roads, wanda wani program ne na RAMP, wanda ko nan jihar Zamfara mai girma gwamna ya ƙaddamar da wannan aiki a shekarar da ta gabata a nan ne a hanyar Sankalawa daga bakin titi wannan na gidan abun nan, me yake da suna, ƙauyen nan na kusa ga Kwatarkwashi, wanda ke shiga ya bi ya shiga Sankalawa ya fita ya wuce Kura da ina. Shi ma mai girma gwamna ya ƙaddamar, wanda za a yi wannan ayyuka, za a gina tituna irin wayannan su ma na wajen kilomita 360 da wani abu, wanda a titunan karkara a jihar Zamfara, wanda wannan aiki yana ne yana gudana a nan jihar Zamfara shi ma.
To madalla, Allah ya taimaka. To DG, daga ƙarshe, ko menene mahimmanci ko tasirin wannan ziyarar?
A tasirin ta shine ƙulla dangantakar alaƙa ta 'yan uwantaka da kuma nuna cewa Arewa da al'umma al'umma ɗaya ce, da jihar Adamawa da jihar Zamfara. Jihar Adamawa jiha ce wadda aka sani da Fulani da Hausawa da wasu ƙabilu. Haka ma jihar Zamfara jiha ce wadda aka sani da Hausawa da Fulani da wasu ƙabilu inda suke so su zauna. Wannan zai ƙara ƙulla dangantakar amintaka da kuma kyautatawa ta hulɗatewa kasuwanci ne da kuma jihohinmu da kuma inganta canza al'adu da tunanin al'umma. Domin idan har irin gwamnan Adamawa zai gayyaci gwamna da ke daga jihar Zamfara, wanda daga arewa maso yamma si kuma arewa ta tsakiya, so kaga kin ga cewa akwai alamun cewa Najeriya tana ƙoƙarin ta dunkule ta zama abu ɗaya, kamar a fitar da irin abubuwan da ake na ƙabilanci da wasu jihohi irin kamar jihohin Yarabawa da suke ƙoƙarin su yi, wanda wannan zai kulla dangantaka, cikakken alaƙa tsakanin jihar Zamfara da kuma sauran jihohi, ba kamar a da ba wanda zaki ga duka hulɗoɗin da ake a jihar Zamfara kawai jihar Zamfara ke yi. Amma yanzu da shigowar mai girma gwamna zaki ga duka alaƙoƙinmu da jihar Sokoto, Kebbi, Katsina, Jigawa da sauran jihohi duka sun ci gaba yadda ya kamata.
To a ci gaba da binciken yanayin tsaro da wannan gidan talabijin na Standard Voice ke yi a yankin arewa maso yammacin Najeriya, shugaban gidan talabijin ɗin Ibrahim Dosara ya ziyarci kasuwar hatsi ta Ɗandume a jihar Katsina, inda ya zanta da wani ɗan kasuwar hatsi daga jihar Jigawa.
To, masu kallon mu, a halin yanzu ina nan cikin kasuwar hatsi ta Ɗandume, babbar kasuwar da ake kawo kayan amfanin gona daga ko'ina a arewacin Najeriya da ma ƙasashen waje irin su Nijar da sauran ƙasashe makwabta da mu. To, kamar yadda kuke gani, ga tarin buhuhuwa nan, 'yan kasuwa da manoma suna ta gudanar da kasuwanci. A gabana muna tare da ɗaya daga cikin masu kasuwancin hatsi a wannan kasuwa ta Ɗandume da ke cikin ƙaramar hukumar mulkin Ɗandume a jihar Katsina. Ko menene sunan malamin?
Sunana Yusuf Salisu, ne mutumin Jigawa State ne. Na zo ne daga Kazaure Local Government.
To, me ka zo yi nan Ɗandume?
Ina zuwa ne duk sati sau biyu, ranar Asabar da ranar Laraba. Ina yin kasuwanci daga can, ina siyo gero da wake, ina shigowa da shi nan. Ina shigo nan kuma ina siyan waken suya da dawa da masara da shinkafa da sauran dai abubuwan amfanin gona. Ina kaiwa Jigawa, ina kaiwa kamar Kiyawa, Shuwarin da Kacako, Darki da sauran irin su Larabar Zango, Gujungu da sauransu.
To, ya za ka bayyana damanar bana wajen harkar noma?
To, alhamdulillah, damana bana sai dai wa Allah ta'ala godiya. Abu ne wanda yake sananne ga manoma da kuma mu kanmu 'yan kasuwa. Lallai ta wani ɓangaren za a iya cewa an samu amfanin gona, kuma ta wani ɓangaren za a iya cewa ba a samu ba. Amma kamar ɓangaren da zan iya cewa an samu, kaga kamar yankin da babu matsaloli na tsaro, wannan an yi noma lafiya ƙalau ba tare da matsala ba, kuma an samu amfani, alhamdulillah. Amma kamar yankunan da suke da matsaloli irin na tsaro, daga ciki akwai wannan jiha tamu mai girma ta Katsina, wacce jiha ce wacce take babba wajen abin da ya shafi harkar noma amma Najeriya gabaki ɗaya ana ji da ita, ana alfahari da ita. To, akwai yankunan da wannan matsala ta tsaro ta harkar wannan noma, wannan hakika ya ba mu matsala ƙwarai da gaske.
To, ko me kake so gwamnati ta yi akan wannan?
To, alhamdulillah, gwamnati kamar gwamnatin jihar Katsina, ko kuma in fara da gwamnatin Ɗandumen kanta da kuma gwamnatin jihar Katsina da kuma gwamnatin tarayya gaba ɗaya, gaskiya sai dai mu ce suna ƙoƙarin iya bakin gwargwado abin da suke, tun da gashi a yanzu ba mu daina cin kasuwa ba, ba mu daina zuwa ba. Duk sati za mu zo sau biyu. Gwamnati na yin ƙoƙari ƙwarai da gaske wajen bayar da tsaro, ana kawo ma'aikata, ana bayar da tsaro yadda ya kamata, kuma ana maganin wannan ta'addanci da 'yan ta'adda da abin ya dame mu ƙwarai da gaske.
To, ko ka gamsu da yadda jami'an tsaro suke gudanar da ayyukansu?
Eh, gaskiya alhamdulillahi, za mu iya cewa Allah ya saka musu da alkhairi, kuma ka san dai dan adam ba zai rasa gajiyawa da kasawa ta ɓangarori da ake zato ba, amma dai gaskiya suna ƙoƙari ƙwarai da gaske.
To, wace shawara za ka bayar daga ƙarshe domin a ƙara inganta sha'anin tsaro?
To, alhamdulillah, shawarar da zan bayar game da abin da ya shafi ƙara inganta sha'anin tsaro, gaskiya akwai abin da ke damuna, yake ci min tuwo a ƙwarya. Na iya ce maka ina kwana da shi, ina tashi da shi ƙwarai da gaske. Abin da shafi mutanenmu na karkara. Mutanenmu na karkara suna cikin wani hali. Mutanenmu na karkara suna cikin matsanancin rayuwa. Bana ba a ba su dama sun yi noma ba, kuma waɗannan 'yan ta'addan sun dame su, sun addabe su. Za a je ƙauyuka a ɗebi mutane, a nemi ransom na kuɗi miliyoyi, za a je a yi musu lalata da matansu, za a je a kwashe musu dukiyoyinsu, za a je a karkashe wasu, wasu in tafi ba su dawo ba, wasu garuruwan za a tsare. Wannan abin yana damuna ƙwarai da gaske. Saboda ina kiran gwamnati da ta ƙara ƙaimi, ta ƙara himma, ta ƙara ƙoƙari wajen daƙile wannan abin da yake damun al'umma, domin lallai lallai Allah zai tambayi waɗannan shugabanni akan wani al'amari.
To, bari kuma mu nufi jihar Yobe, inda aka yi kira ga malaman addini da su riƙa haɗa kansu domin ciyar da addinin Islama gaba. Ustaz Babagana Malam Kyari a can jihar ta Yobe ne ya yi wannan kira yayin wani taron masu ruwa da tsaki, kamar yadda za ku ji a cikin wannan rahoto da wakilinmu Ado Yaro Gashuwa ya aiko mana daga Damaturu.
Babu illan da yake samun almajiri ko malami ko attajiri ko mai sarauta kamar maganan hasada, ko mutum shi da kansa ya ƙoƙarin neman girma, to faɗuwa ya zo.
Wannan tabbas ne. Ana zuwa sallan idi na Ramadana, sallan idi na layya, ana kai mana ziyara, har da shi Sheikh Hudu Muhammad. Kullum magana nake faɗa ni cewa jama'a mu daina yin wa junanmu hasada, kuma kar mu nemi girma da kanmu. Alkur'ani ya karantar da mu, dukkanin makarantar Alkur'ani ne. Allah ya ce a gunsa yake, a hannunsa ne. Innal izzata lillahi wa lirasulihi walil mu'minin. Haka Allah ya ce ko?
Wasu masu da'awa a jihar ta Yobe, Sheikh Abubakar Adam da Ustaz Hudu Muhammad Yusuf, sun yi ƙarin haske.
Muna da wani 'yar ƙaramar majalisa wanda muke kiransu majalisa na malamai, an gane ko, masu fahimta iri ɗaya. A ƙarƙashi muke wannan magana, ana ce mata Majalisar Ta'awun Al-Islami. Wata duk wani wanda yake aikin da'awa, an gane ko, muna haɗa kai da shi, kuma muna neman taimakonsa, kuma muna tare da shi, kuma muna tafiya tare da shi. In abu ya same shi, ya same mu. In abu ya same mu, ya same shi.
Idan ba mu cire wannan ba, hasada da son girma, ba za mu je ko ina ba. Wannan shine nasihar da zan yi mana. Ikhlasi, mu cire hasada da son girma. Wannan shine abin da zan gaya mana. Mu yi don Allah. In ka shiga ɗaki ka yi alheri, ka rufe ɗaki, Allah zai fita da hayakin duniya da gani, ba sai ka bayyana ba. Allah ya dace da mu.
Daga ƙarshe, su ma wasu daga cikin malaman ga yadda suke cewa.
Wannan alheri da suka samu, don su ma su rinka jin cewa su juz'un la yatajazza ne. Kuma wannan shine abin da ake buƙata koyaushe a cikin yan uwa, musamman du'at. Idan irin wannan abu ya faru, a haɗu a taya juna murna, kuma na bakin ciki ne a taya juna bakin ciki. Wannan zai nuna cewa eh, mu tsintsiya ɗaya maɗaurin ki ɗaya ne. Kuma wannan shi zai sanya mu ci nasara, kuma al'umma ta ci nasara. Duk lokacin da du'at suka samu cin nasara, to kuma al'umma ta ci nasara. Duk lokacin da al'umma du'at suka rabu, kuma al'umma kuma ta rabu.
Sauƙi, ku sauƙaƙa, kada ku tsananta. Sannan ku yi bishara, ku jawo mutane cikin addini ta hanyoyin hikima, kada ku yi abin da za ku na kore su daga cikin addini. To musamman gaba ta uku ita ce wata tsawa'a, ku haɗa kai, wala ta ba, kada ku yi saɓani. Malamai suka ce Annabi sallallahu alaihi wasallama yana da cikakkiyar masaniya cewa Abu Musa al-Ash'ari da Mu'adh bin Jabal radiyallahu anhuma, idan ba su haɗa kai ba, aiki da za su je na da'awa da alƙalanci a Yaman ba za su ci nasara ba. Saboda haka ni ma ina jaddada mana cewa mu ƙara haɗa kanmu, mu bi dukkan hanyoyi wanda za su taimaka wurin kanmu ya haɗu, saboda a ci nasara a da'awa ta sunna.
Mai rahoto Ado Yaro Gashuwa daga Damaturu, jihar Yobe.
Haka ma dai a can jihar ta Yobe, kwamishinan ayyuka da gidaje na jihar Yobe, Injiniya Wakil Daddaye, ya ce gwamnatin jihar za ta ci gaba da gudanar da ayyukan ci gaban al'umma. Ado Yaro Gashuwa na da ci gaban labarin.
Kwamishinan ayyuka na jihar Yobe, Injiniya Umaru Wakil Daddaye, ya ce babu shakka an samu gagarumar ci gaba a jihar Yobe, duba da yadda gwamna Buni yake zazzaga ayyuka na ci gaban al'umma da raya ƙasa.
Shi dama harkan siyasa yana buƙatan koyaushe ya zama ana tada tsimin mutane. Kuma muka ga ai ba zai yiwu daga an gama zaɓe a ce an tafi, sai kuma duk wani zaɓe ya sake dawowa mu zo mu muna bin mutane muna tattaro kansu da ƙyar. Sai muka ce to miye ya kamata mu yi wanda kuma mu za mu yi abun da a baya ba a yi shi ba.
Alhaji Sule garin Bozo da Alhaji Mai Kuɗi Haram da Hajiya Hauwa Yar Lamido Kukuri wasu 'yan siyasa ne a jihar Yobe. Babu shakka sun ce kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
Mun samu babban aiki. Aikin da gwamna ni ba zan in nace fara ga maka ba zan iya gama maka ba har rana zai faɗi. Wannan sai dai mu kimanta maka, amma ya samu shugabanni masu bashi shawara na gari. Dama ma ba a mummunan sarki sai na mummunan bafade. To ya samu fada masu bashi amfasa na gari.
Alhamdulillah, mu a Yobe ina ga muna da rabo a wajen Allah duniya da lahira, saboda mun yi dace, dacen da mu taɓa tsammanin ma za mu yi ba.
Za a iya cewa jihar Yobe ta yi bala'in bunƙasa da ci gaba. Don me? Ni ɗan kasuwa ne.
A duk gwamnonin da ake yin nan, ba wani gwamnan da ya zo ya fuskanci kasuwa irin mai girma gwamna Mai Mala Buni. Daga ƙarshe, abin da zan kira 'yan jihar Yobe, ina roƙon dukkan wani ɗan jiha ya zama kamar yadda muke ji cewar jihar Yobe ita ce uwa, ita ce makarbiya, ita ce komai a kanmu.
Alhaji Yawo Abdulkarim Mandagai, shugaban jam'iyyar APC na ƙaramar hukumar Nangere, ga yadda yake cewa.
A ci gaba da aka samu, ga Allah, wannan siyasa da muka fara yanzu, ga Allah an samu ci gaba sosai. Dan tunda muka fara siyasa mun samu ofis, an mana ofis ɗin da ko mai tafiya ne in ya ga ofis ɗin, in ɗan jam'iyya ne sai ya yi birgi a gurin. Dan in mai shawar jam'iyya in ya ga ofis ɗinsa, to yana jin daɗi. Kuma babu mu kaman mutanen Nangere. Haka Allah yanzu ba za mu faɗa alhamdulillahi. Duk ɗan jam'iyya da ya sani yanzu Mai Mala kan gwamnan Yobe, shugabar jam'iyya na national, ai ya zama shi cargo ne ma gaba ɗaya. Ka san cargo, ko wani jirgi ma za ka iya sata a ciki sai ta tashi da shi. To kowane ne ya ɗebo abinsa kuma bayi da gefe kuma baya jin wai.
Daga ƙarshe, kwamishinan ayyukan na jihar ta Yobe, Injiniya Umaru Wakil Daddai, ya ja hankalin al'umma da su ci gaba da girmama shugabanni da ba su goyon baya domin samun ayyuka na gari.
Mutanenmu na Yobe, wato mu gode wa Allah da ya bamu wannan shugaba namu, Honorable Mai Mala, da kuma shi mataimakinsa, Honorable Idi Barde Gubana. Wato shugabanni ne wanda kusan za a ce su dukansu wannan suna tare da talakawa 24/7. Ba wai don komai ba, saboda dukansu nan ba wani mutumin da zai zo daga wani ƙauye ko wani lungu a Yobe nan in ya ce shi ɗan gari kaza ne, ba su ce a to ina wane fa, ina wane, ba su tambaye shi, sun san shi, sun san wani mutum daga kowane lungu.
Mai rahoto Ado Yaro Gashuwa daga Damaturu, jihar Yobe.
Ɗan majalisar tarayya mai wakiltar ƙaramar hukumar Kumbotso, Honorable Manir Babba Ɗan Agundi, ya jaddada ƙudurinsa na ci gaba da bunƙasa rayuwa da kishin lafiyar al'ummar yankin. Maniru Babba Ɗan Agundi ya jaddada hakan ne a lokacin da yake miƙa gudunmuwar magunguna a wasu daga cikin asibitocin yankin. Ga wakilinmu Musbahu Bala Cediyar 'yan gurasa kan wannan batu.
Ɗan majalisar na tarayya mai wakiltar ƙaramar hukumar Kumbotso, Honorable Manir Babba Ɗan Agundi, wanda ya samu wakilcin sabon zababben shugaban ƙaramar hukumar ta Kumbotso, Honorable Hassan Garban Ƙauye Farawa, za su ci gaba da yin mai yiwuwa domin bunƙasa ƙoshin lafiyar al'ummar yankin, hamma da bunƙasa rayuwarsu baki ɗaya, lokacin da yake miƙa magungunan ga jami'an kula da asibitocin. Asibitocin da aka kai magungunan sun haɗar da asibitin Mariri da asibitin garin Farawa da kuma asibitin garin Zara.
Wannan babban abin alfahari ne ƙwarai da gaske. Muna kira da shugabannin wannan asibiti, musamman shi babban shugaba, da ya duba wannan ƙoƙari da aka yi, ya kula da wannan kaya kuma ya riƙe amana kuma ya tabbatar wannan abu ya je hannun al'umma yadda ya kamata. Muna kira da al'umma da su zo su bi tsari su karɓi wannan magani domin su sha su samu lafiya da izinin Allah. Muna godiya ta musamman ga duk wanda suka ba da gudunmawa wajen tabbatar wannan tsari, da shugabanni da wannan 'yan kwamiti na raba wannan magani, da wanda suka zo wannan wuri da wanda ba su samu damar zuwa ba. Muna godiya ta musamman ga shi wanda ya yi wannan aikin alkhairi, mai girma dan majalisa, Allah ya saka da alkhairi. Kuma muna kira da shugabanni da su koyi da irin wannan tsari. Kuma daga ɓangaren karamar hukuma, in mun shigo, in lokacin mu yayi mun fara aiki, za mu duba ta yadda za mu dora mu ga yadda al'umma za su amfana da wannan tsari insha Allah. Da sunan Allah mai rahama mai jin kai muke kaddamar da wannan magani. Ubangiji Allah subhanahu wataala ya sa ya amfana al'ummar mu baki ɗaya. Assalamu alaikum warahmatullah.
A nasu jawabin, shugabannin asibitin daban-daban sun sha alwashin yin aiki kamar yadda ya kamata tare da riƙe amanar da aka miƙa musu kamar yadda suka saba. Haka a nasu ɓangaren, shugabannin al'umma masu kula da ci gaban asibitocin waɗannan garuruwan, ɓangaren maza da na mata, dukkaninsu sun yaba wa Honorable Manir Babba Ɗan Agundi bisa wannan tagomashi da ya kai musu.
Kana sun buƙaci mata da su dinga zuwa waɗannan asibitocin domin duba lafiyarsu, musamman mata masu ciki da kuma kai ƙananan yara. Suna masu cewa asibitin daidai ne da dukkanin wasu asibitoci da za su iya zuwa, musamman manya-manyan asibitocin da ke faɗin jihar Kano. Ƙarshen rahoton kenan, Musbahu Bala ce ɗin gurasa.
To har yanzu dai muna a jihar ta Kano. Sai rahoton wasanni, inda wakilinmu na jihar ya aiko mana da wannan rahoto.
Ɗan wasan Najeriya Sadiq Umar ya sake lashe lambar ɗan wasan da ya fi kowanne taka rawar gani na watan Janairu a gasar La Liga mai daraja ta biyu ta ƙasar Sifaniya a karo kuma na biyu. Sadiq Umar, wanda ya shigo sabuwar shekara, tun da farko ya zira ƙwallaye uku a wasan da ƙungiyarsa ta Almeria ta doke ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta SD Ponferradina da ci 3-1, kuma ya sake zira ƙwallo a wasan da Almeria ta 2-2 da Sabadell, wanda hakan ya taimaka wa ƙungiyarsa ta shiga cikin sahun ƙungiyoyin da za su yi wasannin share fage domin haurawa zuwa gasar La Liga mai daraja ta ɗaya ta ƙasar ta Spaniya. Tsohon ɗan wasan Super Eagles Odion Ighalo ya fara wasansa a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Al-Shabab ta ƙasar Saudi Arabia, wanda a makon da ya gabata ya sanya hannu a yarjejeniyar shekaru 2.5 bayan da suka samu nasara da ci 4-1 a kan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Al Riyadh. Ighalo dai ya shiga wasan a daidai mintuna na 84. A mako mai zuwa ƙungiyar za ta fafata da tsohuwar ƙungiyar Ahmad Musa Al-Shabab, su ne a saman teburin gasar ta ƙasar Saudi Arabia. Mai horar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United Ole Gunnar Solskjaer ya ikirarin cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ba ta daga cikin ƙungiyoyin da za su iya lashe gasar Premier ta ƙasar ta Ingila. Solskjaer ya bayyana haka jim kaɗan bayan tashi daga wasan da suka canja ras 3-3 da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Everton. Shi kuwa mai horar da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal Mikel Arteta ya ga bakin alƙalin wasan da ya jagoranci wasansu da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Aston Villa, wanda Villa ɗin ta doke su da ci ɗaya mai ban haushi. A wasan ne har Arteta ya tunkari alƙalin wasa tare da nuna rashin jin daɗinsa. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid da ke ƙasar Sifaniya ta bayyana cewa an yi wa kaftin ɗin ƙungiyar kuma kaftin ɗin ƙasar Sifaniya Sergio Ramos tiyata a gwiwarsa ta hagu. Ramos bai buga wasansu da suka yi da Athletic Bilbao ba. Ƙungiyar ta tabbatar da cewa mai yiwuwa ne ya shafe makonni 6 zuwa 7 yana jiya. Ƙarshen rahoton kenan, Musbahu Bala ce ɗayan gurasa daga fagen wasanni.
Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri na wannan mako, sai kuma a wani mako idan Allah ya kai mu. A madadin abokan aikina da suka sada da ku, ni Rahama Ibrahim Dosara na barku lafiya.